Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Salati da aminci da tsira su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwa na addini, matsayata a wannan tsayuwa mai albarka, ko in ce bayanin khutubata, jan hankali game da zamantakewa na rayuwar duniya, musamman alaƙarmu da Ubangiji, alaƙar bawa da Ubangiji. Jama'a, Allah shi ya halicce mu, ya halicci duniya da abin da yake cikinta. Sannan duk wani abin da kake gani tsari ne na Allah. Allah ya tsara komai, ya rubuta, ya kadarta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, Allah ya kadarta duk abin da zai wakana a rayuwar duniya kahin ya halicci duniya da shekara 50,000. Abin da zaka samu, abin da zaka ci, abin da zaka rasa, ranar da zaka zo duniya, ranar da zaka koma zuwa ga Allah, 'ya'yan da zaka samu, zaka yi aure ko ba zaka yi aure ba, tuni yana can a rubucen uwa. Wanda wannan shine zai taimaka maka ka fahimci wane ne Allah. Yan uwa, ɗan ƙanƙanin lokacin da nake so in takaita ganin yanayin hadari. Lalle Allah da ya halicce mu bai halicce mu ba haka kara zube. Wanda wannan shine malamai suke cewa duk abin da ka gani wani ya kirkira, to akwai hikima wajen kirkirar wannan abu. Yau ko da ɗan adam zai yi na'ura ko zai kera mota, inda za ka tambaye shi akwai abin da ya sa ya yi, la'alla saboda ya kawo sauƙi, saboda ya kawo canjin yanayi, la'alla saboda ya kawo ci gaba da wayewa. To kuma kake tunanin Allah ya halicci duniya da abin da yake cikinta haka nan kara zube ko babu tsari? Kalla wa alfu kalla, Allah bai yi duniya don haka ba. Jama'a, tsarin rayuwarmu, cinmu da shanmu, tufafin da za mu sa, duka Allah ya yi bayanin shi a cikin addini, a cikin Alkur'ani. Abu guda ɗaya Allah yake buƙata da duk wani bawa wanda zai duro gidan duniya ya rayu, ya yi iya shekarun da zai yi, shine kawai Allah yana buƙatar mu da mu bauta mishi. Wannan bauta ita ce yau ake gudu jama'a, ake tsere mata. Wanda ɗan uwa ka sani, duk wanda ya bauta ma Allah, al'umma ce, ɗaiɗaikunmu ne, a taron jama'a ne, in muka bi Allah, Allah ya yi alƙawalin duk abin da muke gani yana da tsanani zai sauƙaƙe mana shi. Wannan alƙawali ne na Ubangiji, ya ce ku bauta mani, in kuka bauta mani ni zan sauwaƙe muku duk abin da kuke tunani. Yau duk wani mai hankali ya san tsadar rayuwa da wahala shine ake ciki, amma mi an ƙi abin da Allah ya faɗa. Jama'a, zan jayo mana wasu ayoyi masu girma wanda daga kansa zan tsaya. Surori ne na Alkur'ani, duk muna karantawa, duk muna jin fasararsa a cikin wa'azi, sai dai kaico da yawa daga cikinmu ba mu ka aka da abin da Allah yake faɗa ba, da saƙon da Allah ya turo. Allah ce faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Annabi, gaya musu su riƙa neman gafara. Laifuffuka da kuke yi yayi yawa, zunubi, saɓon Allah, zage-zage, cin mutunci, walakanci, yaudara. Jama'a, duniya babu daɗi da irin ababen da ake aikatawa. Allah ce ku riƙa neman gafara, innahu kana ghaffara. Allah mai karɓar gafara ne, mai amsar tuba ne. Duk yanda kuka yi laihiwa, in kuka ce Allah mun tuba, abin da Allah yake so kenan, abin da yake burge Allah kenan. Sai ce mi yursilis sama'a alaikum midrara. In dai kun yarda ku karɓi mi istighfarin wannan, ku riƙa yi, mazanku da matanku, yaranku da manya, duk inda kuka zamna, nastaghfirullah wa natubu ilai. A ɗaiɗaikun mu ne, astaghfirullah wa atubu ilai. Allah ce zan sabko muku da sama, ruwan sama mai albarka. Ba da shi ne ake yin abinci ba jama'a? Kaga abinci baya samuwa dole sai an yi ruwan sama. Ba wata ƙasa da ta ci gaba a duniyance a yau wadda ba ta hi ƙarhin abincin cinta ba. Har abada jama'a, ba ma zuwa ko ina, ba yanda za a yi tunaninmu ya yi nisa matuƙar muna fama da abincin da za mu ci. Allah ce ku riƙa istighfari, za mu sabko muku da ruwan sama. Alaikum midirara, ruwa mai amfani mai albarka wanda zai wadace ku. Ya ce wa yumdidukum bi amwalin, ba dai dukiya kuke so ba? Allah ce na yi alƙawalin zan ba ku dukiya. Dalilin istighfari yan uwa, dukiyar da kuke buƙata Allah ce za mu ba ku, za mu wadata ku, mu ba ku ci da sha, duk abin da kuke so Allah ce za mu ba ku. Wannan ku abu ne mai sauƙi.
Jama'a, akwai al'ummun da suka rayu da sunan talauci, amma da suka bi Allah, yau Allah ya buga mana misali garin Makka. Da yawa daga cikin musulmai ba san ba garin Makka gari ne mai talauci a da farkon lamari. Amma ai kana karantawa li ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was sayf, sai Allah ya ce falyabudu rabb hazal bait. Wannan labari ne Allah yake baka irin talaucin da garin Makka yi, talauci da yunwa da rishin tsaro. Allah ce da muka kawo muku zaman lahiya, muka ba ku yalwa, muka ba ku abinci, ku bauta ma Allah mana. Ashe da sun zamna cikin matsala, da aka dawo aka bi Allah da su da annabawan da mabiya, Allah ya canza musu rayuwa ta zamanto mai kyau. To Allah ya kawo wannan labarin saboda mu ma in muka shiga irin wannan hali, tsadar rayuwa, tsanani jama'a, rishin daɗi na rayuwa, mu koma mu riƙe Allah kawai. Shi ne magani jama'a. Ba wani wanda wai zai karanci tattalin arziki a yau ya fasarta mana ga yanda za a yi, wala babu shi. Kaga wannan ayoyi ne na Alkur'ani, ga su ana karantawa. Allah ya ce wa yumdidukum bi amwalin, in dukiya kuke so za mu baku, wa banin, iya ko shine gurin dan adam. Allah ya ce za mu baku iya, wa yaj'al lakum jannatin, za mu sanya muku garake, lambuna, abinci da kayan marmari, wa yaj'al lakum anhara, duk abin da kuke so na koramu, abin da dan adam yake rayuwa a kan shi, Allah ce mun yi alƙawalin za mu baku haka. Sai ce malakum la tarjuna lillahi wa qara. Me yake damun dan adam? Me matsalar dan adam a yau? Ya ki ya bi Allah, duniya kawai sa gaba, kuma ga duniya ba samuwa take. Abin da yake wajibi akan ka kyauta ba tare da ka sha wahala ba, sai ka bar abin da sai ka je ka kashe kuɗi, sai ka sha wahala. Kaga istighfarin jama'a gashi a zamni zaka iya yi shi, a kwance zaka iya istighfari a duk rayuwarka. Maimakon maganganu da surutai da jajen rayuwa, zaka iya istighfari. Maimakon mu zamna awa ɗaya biyu muna jajen mai matsaloli, za mu koma zuwa ga Allah mu yawaita istighfari. Istighfarin nan ba ƙaramin alkhairi ba ne yawa. Abinda nake so da ji wannan khutba, lalle yau rayuwa ta yi tsanani yan uwa. Wallahi ba abin da zai hudda mu daga tsananin rayuwa face mu koma zuwa ga Allah, mu riƙe abin da Allah ya faɗa. Ka sani duk saƙonnin Alƙur'ani Allah yana turo shi ne saboda ya karantar da kai, ko da ka samu kanka a wani hali, ga yanda ake yi. Yau wuya ta yi wuya, kana duba irin ƙasashen makwabta sai a yi zanga-zanga jama'a. Zanga-zanga ba ta taɓa zama maganin matsala ba. Muna roƙon Allah, wanda suka rasu a cikin wannan tahiya Allah ji kansu da rahama, wanda suka yi saura suna cikin wannan hali Allah ka yaye musu wannan hali. Amma duk lokacin da Allah ya ɗora shugaba kuka ce dole sai kun yi zanga-zanga, zanga-zanga ba ta taɓa kawo alkhairi ba. Da haka zaka ga malaman addini suna ta bayani ba alkhairi ba. Nawa aka kashe, nawa aka bar da dukiyarsu, halin da kuka shiga, ku yi ƙoƙari ku gyara halayenku. Mutane su gyara halayensu da zukatansu. To ai kuma ba mutanen kirki ba ne, kuma kuke tunanin Allah zai ɗora muku shugaba irin su Abubakar, irin su Umar. Haisu ma takunu yuwalla alaikum, suka ce yanda kuke haka Allah yake zaɓo shugaba ya ɗora muku irin shi. Ashe ƴan uwa masu daraja, Allah komawa zuwa ga Allah, riƙe addinin Allah, istighfari, neman mi Allah ya faɗa a Qur'ani, a hadisan Annabi Muhammad, sakonnin da manzon Allah ya faɗa, Allah su ne kawai za su kawo mana sauƙi. Kar ka taɓa tsammanin wai canza shugaba ko canza yanayi ko mu huto mu yi bore ko mu yi zage-zage, wannan shi zai kawo canji har abada. A da an yi jama'a, wannan ba a samu maganin matsala ba. Amma da bayi za su koma zuwa ga Allah su roki Allah, Allah shi yake lankwasa zuciyar bawa. Duk tsaurin kan shugaba jama'a, Allah ya hi ƙarhin shi. In kuka roki Allah, Allah sai ya yi maganin wannan shugaban kuma ya sauya muku rayuwa mai sauƙi. Sannan ko da rayuwa ta yi tsanani, Allah shi yake badawa sai ka yalwa. Jama'a, muna da misali, ka ɗauki irin lokacin azumin Ramadan, sai a tsawwala abu jama'a, abu yi tsada, amma da yake bayi gaba ɗaya malalacin cikinsu da nagari, kowa ya koma zuwa ga Allah, bauta ake, ibada, sai ga Allah ya yalwata ku. Ko da abu yana da tsada, sai Allah ya baku alkhairin da za ku saya. Me yasa ɗan adam yake mantawa da irin waɗannan alkhairai na Ubangiji? Yan uwa masu daraja, lalle hutuba ta a yau, mu koma zuwa ga Allah shine maganin matsala. Allah ka taimake mu gabaki ɗaya, ka kawo damana mai albarka. Wanda suka rigaye mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu da rahama. Allah ka taimake mu duniya da kiyama, ka raba mu da fitintunu da matsaloli na rayuwa. Allah ka raba mu da fitintunu da matsaloli na rayuwa.
Allah ka sabkar da damana mai albarka. Allah, muna roƙonka damana mai albarka. Allah, ka kawo abinci wanda zai wadaci kowa. Allah, ka kawo abinci wanda zai wadaci kowa. Allah, ka sanya albarka a cikin rayuwarmu da 'ya'yanmu da matanmu. Allah, ka raba mu da duniya lahiya. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.